Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 77, na marubuciya Aisha Abdullahi. Kafaɗa ya ɗage cike da wani irin azababban ɓacin rai ya juya ya fita. Cikin sassarfa ta miƙe tare da bin bayan shi, inda da Maryam da ke zaune a falon suka bi su da kallo. Cikin sauƙi ajiyar zuciya inda ta ce, "Na rasa yaushe ne Blue Eyes ta zama mai taurin kai." Baki Maryam ta taɓe tare da cewa, "Rabu da ita, za su daidaita da ya Abdallah. Yaya Imran ne ke biye mata yana lallashinta. Shi yasa kika ga yaya Abdallah kuwa baya ɗaukar iskancinta." Cikin sauƙi ajiyar zuciya inda ta gyara zama tare da cewa, "Allah ya kyauta, kina gani ko abinci ba ta son ci saboda tunani, ko da yake Hausawa na cewa sabo turken wawa." Zuciyarsa na wani irin tafarfasa tamkar zai fasa ƙirjinsa ya fito, yake tafiya kai tsaye farfajiyar gidan da aka ƙawata ya fito, inda motoci ke fake ya nufa. Lafiyayyun motoci na gani na faɗa guda biyar, wata fara da ke ɗauke da tinted glass ya buɗe, kana ya shiga, yana ƙoƙarin yi mata key ta faɗa motar tamkar wacce aka ƙirgizo ta. Wani lalataccen kallo ya watsa mata kafin cikin tsawa da hargagi ya ce, "Ki fita min a mota." Kai ta girgiza tare da haɗe hannunta biyu waje ɗaya kana ta ce, "Don Allah kada ka kore ni. Ko da ba za ka fito da shi ba, ka kai ni in gan shi. Yau fa tsawon sati ba tare da na kalle shi ba ko kuma na ji sautin muryar shi." A zafafe ya ɗaga hannunsa tare da buɗe murfin motar kana ya furta, "Fice min a mota. Idan kin damu da ganin shi, kai tsaye hedikwatar 'yan sanda za ki nufa tunda kin san inda yake, amma wannan ihu bayan hari kike." Hannunsa ta riƙe duka biyu cikin nata, kana ta ɗaura kanta a faffaɗan ƙirjin shi yayin da ta janye hannunta ta mayar da shi bayan shi ta zagaye shi. Lokaci ɗaya zuciyarsa ya shiga bugawa da masifaffen ƙarfi. Sun ɗauki kimanin minti 5 a haka. Ba tare da wani ya yi magana a cikinsu ba, a hankali ya janye ta daga jikinsa tare da janyo murfin mota ya rufe, kana ya yi wa motar key. Nina kuwa a hankali ta matsa dab da shi tare da ɗaura kanta a damtsen hannun shi, kana ta lumshe idanunta, hawayenta na sauka a damtsen hannun shi. A hankali yake driving yayin da bugun zuciyarsa ke ci gaba da bugawa fiye da kaso 90 cikin 100. Kai tsaye hedikwata suka nufa, aka buɗe musu gate. Ganin sunan da ke manne a jikin lambar motar yasa aka buɗe ba tare da an tsaurara bincike ba. Lokaci ɗaya hawaye suka ci gaba da kwaranya daga idanun Nina, ganin yadda matakan tsaro ke kewaye da wajen. Wani irin waje ne mai masifar tsaro da kamewa. A natse ya nufi ainihin inda ake tsaron mutane. Bayan ya yi fakin ɗin motarsa, Nina kam cikin yanayin tsoro da fargaba ta riƙe tafin hannunsa suka ci gaba da tafiya. Tsayawa ya tare da miƙa wa shugaban 'yan sanda hannu bayan sun shiga. Cikin sauke numfashi Sir Abdallah ya gyara zaman shi a kan tsararren kujerar da ke cikin wani ofis mai masifar kyau. Cike da girmamawa suka gaisa da shugaban 'yan sanda. A hankali ya fesar da numfashi tare da cewa, "Yallaɓai, ina neman wata alfarma a gare ka." Fuska ɗauke da murmushi AIG ya kalle shi kana ya ce, "Ka fi ƙarfin alfarma AA Zaman, ka faɗi buƙatarka, muddin bai fi ƙarfina ba insha Allah za a yi maka." Kai Sir Abdallah ya jinjina kana ya ce, "Ina so ka bani belin boss." Da mugun sauri AIG ya kalle shi kafin ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Hakan ba zai yiwu ba AA Zaman, ka fi kowa sanin cewa ba ƙaramin case ba ne a kan shi. Yanzu haka gobe za a kai shi Sudan, gwamnatin Sudan za ta zartar masa da hukunci. Ka yi haƙuri."
amma ba za ka samu belinsa ba. Kai Sir Abdallah ya gyaɗa, kana ya ce, "Ba komai, amma ina neman wata alfarma da ka yi mana jagora zuwa inda yake mu gana." A hankali Nina ta mishi idanunta, hawaye na zubowa yayin da hannunta ke saman bakinta gudun kada kukan da take ƙoƙarin riƙewa ya ƙwace. AIG kuwa shiru ya yi na wasu ‘yan daƙiƙu har sai da Sir Abdallah ya sake maimaita masa tambayar. Kana ya sauke numfashi na ajiyar zuciya tare da cewa, "AA Zaman, ka fi ƙarfin komai a wajena, ba don haka ba a gaskiya ba za ka samu damar kallonsa ba, domin shi ne criminal mafi girma da aka taɓa tsarewa." Cikin sauke ajiyar zuciya Sir Abdallah ya mai da idanunsa ga Nina da ta tsirawa ƙasa idanu, baki ya taɓe tare da cewa, "To, na gode." Miƙewa AIG ya tare da yi wa wasu manyan sojoji 10, police 20, civil defense mopol biyu, sai ganduroba 10 magana, kowanne hannunsa riƙe da manyan makamai, suka nufi wani corridor da ke mai azababban tsawo. Ba sa taku ɗaya biyu ba tare da sun wuce sama da mutum 10 ba, hannunsu riƙe da muggan makamai, yayin da harabar wajen ke ɗauke da wani irin azababban tsaro, ga duhu sosai da torchlight mai masifar haske suke tafiya. Cikin haka suka isa wani ɗaki, wasu numbers AIG ya danna, a take wata ƙofa tamkar ta dalma ta buɗe. Suka shiga ciki tare da buɗe wata ƙofa da suka riƙa ratsa ƙofofin sama da 10 kafin suka shiga ainihin inda yake. Ganin sun tsaya ya sa Nina ta shiga bin wajen da ke da azabar duhu da kallo, ba don albarkacin torchlight ba, ko da tafin hannunka ba za ka taɓa gani ba saboda duhu da kuma irin ɗakin da aka yi wa ɗakin. Cikin yanayin tsoro da bugawar zuciya da yake riskarta a karo na barkatai, ta dafa goshinta da ta ji abu ya tsirto mata. Lakatowa ta yi ga mamakin ta jini ne. A razana ta ɗaga idanunta sama, sakale ta hango shi jikin wata sanda, an haɗa hannunsa da ƙafafuwansa waje ɗaya an ɗaure. Cikin tsananin razana ta kai hannunta tare da shafo fuskar shi da baki ɗaya kamanninsa ya sauya, jini ya ɓata, kana ya kumbura lokaci ɗaya, kuma ga wani irin wari. Kallon ɗaya daga cikin jami'an AIG ya kana ya ce, "Sako da shi." Kai ya gyaɗa tare da faɗin, "Okay sir." Wani ɗan dakali jami'in ya hau, kana ya kunce ɗaurin tare da tallafo ya sauka. Cikin wani irin kuka da tarin tausayi Nina ta rungume boss da baki ɗaya baya cikin hayyacinsa. Fuskarsa ta tallafo tare da manna goshinsa a saman nashi. Jini ne yake daga. Wani irin runguma ta yi masa tana mai sakin kuka mai gunji. Cikin fesar da numfashi Sir Abdallah ya kalli boss da duk ya fita hayyacinsa, baki ɗaya ya koma wani iri da shi. Kallonsa ya mayar kan AIG da ke rungume da hannunsa a ƙirji, kana ya ce, "Me yake damun shi? Baki ɗaya kamanninsa sun sauya." Kwafa AIG ya yi kana ya ce, "Dole ka ga yanayinsa ya sauya saboda taurin kai ne da shi. Mun tambaye shi ina abokiyar aikinsa Black Diamond, ya ƙi faɗa mana, dalilin da ya sa muke azabtar da shi kenan." A zabure Black Diamond ta ɗago goshinta da ke saman nashi, idanunta na zubar da hawaye, ta furta, "Saboda me? Akan me yasa ka yi haka? Me yasa baka faɗa musu cewa tare muke aiki ba? Ya zama dole a yanzu in faɗa musu cewa ni ce Black Diamond da suke nema. Idan za su azabtar da mu, mu sha azaba tare, domin a tare muka aikata komai." Cikin yanayin galabaita da tsananin azabar da suke gana mishi ya sake damƙe hannunsa cikin nata, kana ya motsa leɓɓansa da ƙyar tare da cewa, "A'a Black Diamond, kar ki haka. Wannan ni na gwammaci in sha wahala, kowace irin wahala ce, amma ke ba zan sake wahala ba."
Still idanunta na zubar da hawaye ta juya tare da buɗe baki cikin rashin ƙarfin jiki ya saurin tallafo fuskarta tare da ɗaura bakinsa a kan nata. Sam ba ta yi yunƙurin hana shi ba. Sai ma tallafo kansa da ta yi ta shiga tallafa masa. Boss kuwa gaba ɗaya ji ya ƙwarin gwiwarsa ya ƙaru. A hankali ya matsar da ita gefe yana kallonta. Tabbas yanzu ya tabbatar da cewa ita ce karsashinsa da kuma ƙarfin gwiwan shi. Sir Abdallah kuwa idanunsa ya mayar gefe, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, cikin wani irin yanayi ya juya zai bar wajen. Cak ya tsaya sakamakon jiyo sautin muryar tana cewa, "Ku zo ku kama ni, ni ce wacce kuke nema, Black Diamond." Cikin ƙaraji da ihu ta yi maganar, idanunta na zub da hawaye, da wani irin sauri ya juya. A take ga sojoji da sauran ma'aikata sun kama ta. Ɗaya daga cikinsu ne ya ƙarasa kanta tare da ɗago kanta, kana ya kife fuskarta da wani lafiyayyen mari da ya sa jinta da ganinta ya ɗauke, kana ta yi taga-taga za ta faɗi. Cikin zafin nama da wani irin tsoro Boss ya tallafo ta jikin shi. Sir Abdallah ya buɗe baki da niyyar magana ya fasa sakamakon wani irin diri da taku da suke jiyowa tamkar za a ɓalle wajen. Cikin tsawa AIG ya ce, "Ku yi gaggawar kashe fitilu kana ku sanya su a cikin kurkuku." Kafin ya ida magana wasu dakaru sun fi 20 sun shigo. Ɗaya daga cikinsu ke gaba, kana hannun kowannensu riƙe da manyan makamai. Lokaci ɗaya AIG suka ƙame gani ko wane ne, ba kowa ba ne face shugaban sojojin Egypt da ya yi wa wajen dirar mikiya tun lokacin da ya samu labarin an kama Boss. Cike da girmamawa suka shiga sara musu, wani irin kallo shugaban sojoji ke bin su da shi kafin cikin wata kakkausar murya ya ce, "Ku yi gaggawa kai shi asibiti." Ba Sir Abdallah da Nina ba, hatta jami'an tsaron sai da suka girgiza yayin da zuciyoyinsu ya cika da alhini da kuma son sanin shin wane ne shi da har shugaban sojojin Egypt da kansa ya zo. A can ɓangaren Mira kuwa tun bayan mutuwar Latifa ta wani irin sanyi da laushi, baki ɗaya ta koma kalar tausayi. Ba ba ga zaman gida ya mata ƙunci, kullum Mama Abu da ƙannenta cikin surfa mata masifa da bala'i suke. Ba ta da wani kataɓus, ko ɗaga kiranta Dr. Kamil baya yi. Ƙarshe ma ya sanya ta a blacklist. Gashi ko sau ɗaya so take ta ga ɗanta nan ta nata ta hana. Sau biyu tana zuwa gidan Ummu don ta roƙa mata Dr. Kamil ya mai da ita, amma duk zuwanta tana tadda ita da mutane 'yan gaisuwa. Hakan ya sa ta haƙura ta ci gaba da addu'a da istighfari. A can ɓangaren Zombi kuwa wani irin soyayya da shakuwa mai ƙarfi ne ya sake shiga tsakaninta da Safras. A cikin sati 2 sun yi wata muguwar shakuwa sosai. Yake ba ta kula, yana ba ta kulawa. Cikin sati 2 zuwan sa huɗu, kana suna waya babu dare babu rana. Sosai al'amarin ya yi wa Anti Maimunatu da Abban Zombi daɗi har suka kasa ɓoye farin cikinsu, domin Safras na da duk wata nagarta da za a ba shi aure. A wata safiyar Juma'a ne Dr. Kamil ya samu Ummu da maganar aurensa da Indo. Da farko Ummu ta ƙi amincewa da al'amarin saboda sanin wacece Mina. An ce wutar da ya ƙone ka sau ɗaya ka ji tsoron wannan dalilin ya sa sam ta ƙi amincewa. Kawo mata hujjoji masu inganci da kuma yadda yake ƙaunar Indo ya sa ta ce je za ta yi tunani a kai. So ganin babu fuska ya sa ya tunkari Imran da maganar. Imran kuwa kai tsaye ya amince domin sanin wane ne Dr. Kamil. Mutum ne da kowane uba zai so ya auri 'yarsa domin yana da mutunci, quality da kuma inganci, za a so haɗa zuri'a da shi.
Imran bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tunkari Ummu da maganar tare da nusar da ita inganci, ba musu ta amince tare da yi musu fatan alkhairi. Imran ko wajen Amina mahaifinsa ya tura Dr. Kamil. Wajen aminin mahaifinsa ya tura Dr. Kamil. Ya je inda aka tsaida maganar aure watanni 4 masu zuwa. Al'amarin da ya faranta wa Indo da Dr. Kamil zuciya har ma da Imran. Wata soyayya mai tsafta ce ta sake shiga tsakaninsu. A can ɓangaren Boss kuwa kishingiɗe yake a kan gadon asibiti, ya jingina bayansa da jikin filo, idanunsa na lumshe yayin da iska yake kaɗa labulayen. A hankali ya maida idanunsa kan Nina da ke cika tana batsewa yayin da hannunta ke riƙe da kofi ɗauke da kofi. Lallausan murmushi ya saki tare da finciko hannunta kasancewar ta ba shi baya. A tsorace ta zare idanunta ganin yadda tea ɗin ya zube a ƙasa. Duk da haka sai da ya tsallo mata a ƙirji. Cikin shagwaɓa ya kai bakinsa saitin kunnenta tare da faɗin, "Wayyo da zafi fa." Tuni ta manta da fushin da take da shi na ɗan sakanni da suka wuce. A gigice ta sanya lallausan tafin hannunta tare da shafa wajen, kana ta sunkuyar da kanta kan ƙirjinsa tana hura masa iska, sai ya zama kamar wacce take. A hankali ya lumshe idanunsa yana shaƙar ƙamshi tare da sauraron sautin sassanyen iskar bakinta. Hannunsa ya sanya tare da zagaye ta yana mai ci gaba da sakin numfashin sangarta. A kuma daidai lokacin aka turo ƙofar, a natse Boss ya mai da kallonsa ga ƙofar, idanunsa suka sauka a kansa Abdallah da ke riƙe da wayarsa. Kallo ɗaya musu ya kawar da kai yayin da Imran ke biye da shi fuskarsa babu annuri. Wani irin azababben kishi ne da tsanar Boss ya mamaye masa zuciya. Baba kuwa kansa ya kawar gefe. Sam Nina bata san da shigowarsu ba, amma kuwa Boss idanunsa a kansa cikin salon ƙunsa musu takaici ya sanya hannun shi duka biyu ya yi mata cakulkumi. A zabure ta faɗa kan shi tare da ƙyalƙyala dariya kana ta ce, "Wayyo mijina, Allah ban so." Maganar ce ta maƙale ganin yadda suke zaune, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa na tsananin tsoro da fargaba. Allah ya sani tana masifar tsoronsa. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.